Masu kallonmu da sauraronmu, barkamu da zuwa wannan sabon shiri na A Faɗa a Cika. Shiri ne da yake gaito shugabanni domin su zo su yi bayani kan irin wannan tattaunawa da ake shiryawa game da al'amuran da suka shafi rayuwar al'umma. Shirin A Faɗa a Cika shiri ne da yake zo muku daga BBC Hausa da tallafin gidauniyar MacArthur. Shirin namu na yau zai yi duba ne kan batun ƙananan hukumomi. Ƙananan hukumomi a Najeriya matakin gwamnatoci ne mafi kusa da rayuwar al'umma. Ana sa rai nan ne ya kamata a fara sharewa al'umma hawaye game da matsalolinsu na rayuwa, samar da ababen more rayuwa, tsaro da kuma tattalin arziki har ma da zamantakewa. Sai dai ana samun zarge-zarge na cin hanci da rashawa da kuma almundahana kan yadda ake tafiyar da ayyukan ƙananan hukumomi a Najeriya. Ko da yake shugabanni a waɗannan matakai suna cewa a matsalolin da ke hana ruwa gudu a matakin ƙananan hukumomi suna da ɗimbin yawa, sannan ma kuma ba a saka musu mara. Wannan batu ne za mu tattauna kan shi yau a cikin wannan shiri na A Faɗa a Cika. Sunana Muktar Adam Bawa, ni ne kuma zan jagoranci wannan shiri a yau. Domin tattaunawa cikin wannan shiri na A Faɗa a Cika, mun gayyato baƙi. A cikinsu akwai kwamishinan ƙananan hukumomi na jihar Jigawa, wato Alhaji Kabir Hassan Sungu, da kuma a shugaban ƙungiyar shugabanni na ƙananan hukumomi ta ƙasa a reshen jihar Kano, Honorable Muhammad Baffa Takai. Akwai kuma jami'i daga hukumar ICPC, wani hukuma ce mai yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya. Muna yi wa Malam Hafiz Hassan barka da zuwa. Akwai sauran baƙi waɗanda su muka gayyato su. Akwai manyan baƙi a kujerun farko-farko na wannan zaure, akwai ma kuma waɗanda ake yi domin su, wato jama'ar gari. Mun gayyaci da dama kuma sun amsa gayyata. Muna yi wa kowa da kowa barka da zuwa a wannan taro da kuka samu damar halarta. Mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Kafin mu tsunduma cikin shirin, za mu je ga wata tattaunawa da muka naɗa a bidiyo da mataimakin shugaban a ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi ta ƙasa, wato shiyar Arewa kenan, Comrade Muhammad Gudaji. Bari mu je mu kalli wannan bidiyo a nan.
To, matsalar ƙananan hukumomi a Najeriya tana da yawa, amma yanzu babban matsalar ta shine ƙananan hukumomi su samu 'yancin gashin kansu, yadda za su yi wa mutanen da suke ƙasa ayyukan da ya kamata su yi musu. Domin ita ƙaramar hukuma an yi ta domin mutanen da suke ƙasa, wato mutane suke a cikin karkara, ba su shiga cikin rukunin manyan birane ba da sauransu. Saboda haka ga shine daman dalilin makasudin ƙirƙirar ita ƙaramar hukuma, domin waɗannan ayyuka su kowane talaka ya san cewa akwai gwamnati a kusa da shi. A ce ƙaramar hukuma za ta yi ayyuka na miliyan 50, to duk inda suka je sai ayyuka na miliyan 5, 6, 7, 10, wannan karkarar, wannan mutanen za su mori wannan kuɗin fiye da tunaninka, domin za a samu mai ƙosai ta mora, mai ɗan wake ta mora, mai gyaɗa ta mora. Shi talakan kansa da ya je zai haƙa rami a kwalbati ko a gada, a ƙaramar gada ko a feeder roads, zai samu kuɗin da zai riƙe iyalinsa ba tare da ya samu wani matsala ba. So kaga tattalin arziki ma gabaki ɗaya zai haɓaka. In ba ƙananan hukumomi cin gashin kansu, shine zai duk wata matsala take addaba ƙaramar hukuma. To talakawan ma gabaki ɗaya su ga za ga sun canja rayuwarsu, sun farfaɗo daga yadda suke yanzu. Amma inda aka ce an riƙe mata wuya, ba ta numfashi, ba ta motsi, to ta ina talaka ma zai san akwai hukuma kusa da shi? Babu. So kaga abin da muke kira shine a majalisun dokoki na Najeriya gabaki ɗaya su daure su passing bill ɗin da aka turo musu daga majalisun tarayya cewa ya kamata a ba ƙananan hukumomi cin gashin kansu a Najeriya.
To madalla, mun saurari wannan jawabi daga mataimakin shugaban ƙungiyar NULGE a shiyar Arewa. Bari mu je ga Algon Ciyaman, Honorable Muhammad Baffa Takai. Ka saurari wannan jawabi, me za ka ƙara game da abin da shi Honorable Gudaji yake cewa?
Haka magana take, amma lalle kuma akwai abubuwa waɗanda ko dai yana cikin tsarin bai sani ba, ko kuma abubuwan ba haka suke ba. Amma abin da yake faruwa shine, idan aka ce an ba wa shugabannin ƙananan hukumomi gashin kansu, lalle za a samu tsari da yake faruwa cewar dukkan Abubuwan da suka bujuro na al'umma, to lalle za a fi samun yinsa a cikin sauƙi, musamman wajen kawo ɗauki matuƙa da gaske a lokaci kuma da ya dace, lokacin da ake da buƙatar kawo ɗauki musamman akan abin da ya faru a lokacin.
To madalla, bari mu je ga kwamishina Honorable Kabir Hassan. Me yasa ba a son bawa ƙananan hukumi 'yancin cin gashin kansu ne?
A wannan abin da ya kawo haka, tsarin mulki ne, sashi na 7 da sashi na 8 su suka takura wa ƙananan hukumomi. Sashi na 7 ya yi maganar cewar majalisar jiha ita za ta yi wa dokokin da ya shafi ƙananan hukumomi kan kuɗinsu, kan ayyukansu, kan duk ma yanda za su tafiya. Saboda haka da iya zaman da za su yi, yau in majalisar jihar Kano ta zama ta ce ta yi doka ƙananan hukumomi wata 6 za su yi, daga wata 6 nan ba za su kuma ƙarawa ba. Majalisar jiha ita za ta yi dokoki waɗanda za su zayyana ya ƙananan hukumomi za su kashe wannan kuɗin. Kaga wannan shi ma ya kawo tarnaƙi, domin a jiha ba haka ake ba, a tarayya ba haka ake ba.
To madalla, mun gode ƙwarai da gaske Honorable Commissioner. Bari mu je ga baƙinmu waɗanda suke a gaban a wannan zaure. A cikinsu kuma, kamar yadda muka ambata a tun da farko, akwai a masani Malam Kabir Sa'id Sufi, wanda ƙwararre ne a fagen kimiyyar siyasa, kuma a baya-bayan nan ma sun yi rubutu, sun rubuta wata makala kan ƙananan hukumomi. Ko za ka yi mana ƙarin bayani kan abin da wannan makala taku ta ƙunsa?
Makalar da muka rubuta ta fuskanci ƙalubalen da ƙananan hukumomi suke fuskanta da kuma yin ƙoƙari a ba da hanyoyi da za a bi a warware su. Amma sai da muka ɗauko tun farko tarihi daga inda aka fara samun matsalar, musamman a ita tsarin ƙananan hukumomi da muke da su a halin yanzu, irin wanda muke da shi a halin yanzu. Irin wannan tsarin ƙananan hukumomi da muke da shi a halin yanzu a tarihance ya fara ne tun daga 1976, lokacin da gwamnatin mulkin soja ta wancan lokacin ta gabatar da sauyi wanda har yanzu kusan a kansa ake ta ɗorawa, shine abin da ake cewa 1976 Local Government Reforms, wanda soja ne ya yi, amma da aka zo za a ba da mulki ga farar hula 1979, sai aka ɗauko wannan canjin saboda ganin ya dace, aka sa shi a cikin kundin tsarin mulki na jamhuriya ta biyu, 1979 Second Republic Constitution, wanda shi ne wanda ya fara mai da ita ƙaramar hukuma ta zama za a iya yin zaɓe a wannan lokacin, sannan kuma za ta iya cin gashin kanta.
To waɗanne ƙalubale haka kuka gano a wannan bincike da kuka?
Ƙalubalen kusan daga cikinsu an faɗa a baya a yanzu nan a zaman nan namu shine akwai matsalar wato excessive control, wato yawan shiga,
yawan katsalandan kenan a cikin
katsalandan a cikin abin da ita ƙaramar hukuma take, banda kuma matsalar rashin ba su kuɗaɗen da ya kamata a ce an ba su. Tunda kamar yadda shi mai girma kwamishina ya faɗa, akwai ɗimbin aiki da shi kundin tsarin mulki sashi na 7 da na 8 ya ɗora musu. Duk da ya ɗora musu ɗin kuma, amma ya ɗan yi musu tarnaƙi ɗan kaɗan, inda aka ce akwai dama da aka ba ƙananan hukumomi a sashi na 7 su iya ƙara musu wani abun ko kuma su shiga cikin huruminsu. To wannan ɗimbin tsarin, ɗimbin ayyukan da aka ɗora musu sai yasa suna buƙatar kuɗaɗe, domin ayyuki harkar firamare kaɗai, ilimin matakin farko na firamare kaɗai ya ishi su waɗannan ƙananan hukumomi aiki. To kuma aka zo ga katsalandan, kuma katsalandan ɗin nan wato in muka duba sai mu ga abun mamaki, mun faɗi 1976 sojoji ne suka ba su wannan damar aka da ake gani ta yanzu. To amma 1980 'yan siyasa waɗanda su ne kuma yanzu suke magana cewa an yi katsalandan ɗin, su suka fara yin katsalandan. 1980 sai suka rushe zababbun ƙananan hukumomi da aka kafa a dalilin 1976 Local Government Reform, suka naɗa wato caretakers. To tun daga lokacin shi kenan ƙananan hukumomi suka shiga halin haula'i.
Mun gode ƙwarai da gaske a Malam Kabiru Sufi, za mu sake dawowa gare ka. Kwamishina, kaji a ƙarin tsokaci da Malam Kabir Sa'idu Sufi yayi cewar ba kwa sakarwa ƙananan hukumomi mara, sannan kuma ana yawan katsalandan cikin al'amuransu. Me yasa haka ke faruwa?
Tsarin mulki ne ba da katsalandan ɗin. Abin da ya sa duk mutumin da zai
Ta yaya tsarin mulki ya ba da damar a katsalandan?
Sashi na 7 ya ce a ƙaramar hukuma zaɓaɓɓa ita aka yarda da ita a tsare. Amma daga baya sai wani sashen ya zo ya ce amma majalisar jiha ita za ta yi dokoki akan yadda za su kashe kuɗinsu, akan yadda za su zauna, akan yadda za a raba kuɗinsu, akan yadda za su yi kaza, za su yi kaza, za su iya doka su ce wannan kuɗi da kuka samu, a'a, ku ba gyaɗi-gyaɗi wuta, ku ba diesel kaza. In suka yi wannan dokar ta zauna, chairman ba da iko ya ce ba zai yi ba.
To a yaya hakan ya zama ƙalubale?
A ƙalubalen shine a yi yanda Yadda majalisar tarayya in ta yi abu ya zauna, shugaban ƙasa ya sa hannu ya zauna, yadda gwamna in majalisar jiha ta yi doka ya sa hannu ta zauna, su ma ƙananan hukumomi a musu haka.
To amma ba gwamnoni ne suke tsoma baki cikin al'amuran ƙananan hukumomi ba, su hana su tafiyar da al'amuran su yadda suke so, sai abin da gwamna ya so ake so?
Sashi na bakwai shi ya ba gwamna wannan, ya ba majalisar jiha. Majalisar jiha kuma tana aiki ne da gwamna. In gwamna yana da buƙata a aiko cewa ga yanda yake so a ƙananan hukumomi, majalisar jiha za ta yi.
Amma an sha yunƙuri na a yi gyaran doka a majalisun tarayya. Kuma irin wannan doka idan ta zo ƙasa, tunda sai an samu amincewar majalisar tarayya da na jihohi, in an zo sai a samu majalisun jihohi suna shatale wannan, kuma ana cewa kamar gwamnoni ne suke kafar ungulu ga wannan yunkuri.
To shine ai so ake a gyara sashi na 7 da sashi na 8. Yayin da aka zo wannan gyara, wasu jihohin saboda amfanin da suke da ƙananan hukumomi sai su sa majalisar su ƙi yadda. Sai ga in ba a samu 2 bisa 3 ba, in baka samu jihohi 24 sun yadda ba, to ko da jihohi 23 ne suka yadda, ya zama aikin banza, sai kuma wata shekarar ta zo.
Mun gode ƙwarai da gaske, Honorable Commissioner. Bari mu je ga mutanen da suka halarci wannan zaure, wato bakinmu, mutanen gari kenan, waɗanda ake abin domin su. Za mu so mai tambaya ko tsokaci ya ɗaga hannu. Ga wani bawan Allah nan daga gaba-gaba. Ka gabatar da suna da ƙaramar hukumar da ka fito, kuma da shawara ko kuma tambaya.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Aliyu Samba, kuma ni ɗan jarida ne mazaunin ƙaramar hukumar Tarauni a nan jihar Kano. A tambayar da nake so zan yi shine, ban sani ba akwai wata barazana ne ga gwamnatin jiha idan ya zamto cewa ƙananan hukumomin nan sun samu ƙashin gashin kansu? Duba da cewa ƙananan hukumomin nan su ne kusan inda matsalolin da suka fi shafar al'umma suka fi yawaita. Zan iya ba da misali da ƙananan hukumomi guda biyu, ɗaya a karkara, ɗaya a cikin birni. Na taɓa zuwa ƙaramar hukumar Kunci, wani gari da ake ce masa Garin Sheme, domin yin rahoto akan halin da rayuwar al'umma garin suke. Abin da na tara a garin, na tarar cewa babu ruwa, babu wuta, babu makaranta, babu asibiti. Kuma wannan yanayin sun ce suna cikin wannan halin sama da shekara 10. Wani irin yunkuri ya kamata a ce a yi idan ba a ba ƙananan hukumomi ƙashin gashin kansu ba? Ta yaya gwamnatin jiha za ta iya yin hoɓɓasa akan wannan? Idan na dawo cikin birni, ƙaramar hukumar Fagge, zan ba da misali da wata makaranta guda ɗaya, sakandaren maza ta Kwakwaci. Makaranta ce da take da ajujuwa guda 28. A halin da ake ciki yanzu, ajujuwa 18 kwata-kwata ba sa aiki, sun zamto kamar bola, kwatami ne a ciki, kuma ana zuwa ana faffasa gine-ginen, ana zayero duka, ɓata gari suna zuwa su fita su je su siya.
Mun gode ƙwarai da gaske, Malam Aliyu. A Algon Ciyaman, kaji a wannan ƙorafe-ƙorafe da wannan Malam Aliyu ya yi, me yasa ba ku aikin ku yadda ya kamata?
To, kamar yadda shi ɗan jarida ya faɗa, shugabannin ƙananan hukumomi suna iya iyawarsu musamman don su samar wa al'ummarsu abubuwa na rayuwa, musamman da suka shafi kamar na ilimi da kuma na tsaro, kamar yadda faɗa.
Ka ce kuna iyakar iyawarku, amma kuma gashi ya zayyano matsaloli na rashin ruwan sha, ga makaranta ta lalace.
Lalle, wato abin da ya faɗa Musamman akan wannan gari da ya faɗa, na ga program ɗin, kuma tun a lokacin na kira shi shugaban ƙaramar hukuma, na gaya musu cewa to ga wasu wurare da ake samu matsaloli a gurin, musamman na harkar ruwa. Dan da ka duba yadda yanayin suke, ya gaya mun cewar akalla tun kafin ya zo masu aikin ruwa a ariyar gaba ɗaya ba a samun ruwa. Bai san so nawa ya kai injin ruwa a famfo don a haƙa musu burtsatse, gurin nan baya samu, ba a samun ruwa a wannan guri ba. Sannan shi kamar wannan makaranta da ya faɗa, makarantun da suke, idan aka ce ƙaramar hukuma gaba ɗaya abin da take samu za ta yi kashe shi akan harkar ilimi, musamman firamare, to albashin ma ba za a biya ba, kuma ba za a iya yin komai ba.
Kuma don haka daidai ne a watsar da batun makaranta?
A'a, ai Misali, ba da za a yi in an samu matsala a ce za a watsar da ita. Bari mu bashi misali, ko shugabannin ƙananan hukumomi, musamman akwai ƙananan hukumomin da suke aiki yanzu waɗanda idan aka bar su da allocations ɗin da suke samu, ba magana su je su fenti ko su gini ba ko su wani abu, albashin ma'aikatan su ma ba za su biya ba a wannan yanayin da ake ciki. Kuma fagen tana ga cikin abin da ya faɗa.
To mun gode Mun gode ƙwarai da gaske a Honorable Muhammad Baffa Takai, a Algon Ciyaman na jihar Kano. Bari mu je ga bakinmu da suke gaban wannan zauri. Akwai Comrade Kabir Sa'idu Dakata na ƙungiyar Kaja, wato ƙungiya ce da take ƙoƙarin tabbatar da adalci da kuma shugabanci na gari A tsakanin al'umma. Kwamar Kabiru, kana iya tashi kai mana tsokaci game da me kuka gano na ƙalubalen da su ƙananan hukumi suke ciki wajen tafiyar da harkokinsu a inda kuka yi ayyukanku?
To, ƙalubale na farko yana faruwa ne tun daga tsarin yadda shugabannin ƙananan hukumomin suke tsintar kansu. Babu demokaradiyya. Dama ana ba wa mutum shugabanci ne kasancewar yadda ake tsammani zai kasance ɗan amshin shata ko mai biyayya ga gwamnan wannan jiha, da sa ran cewa irin wannan kuɗaɗe da ake turowa daga tarayya da abin da ake raba daga jiha, idan aka ba su, mafi akasarin jihohi da ƙananan hukumomi kashe mu raba ake, abin nan da Bature yake kira kickbacks. Za a ba su ɗimbin kuɗaɗe a ce su je za a yi ayyuka, amma sai a canja kuɗaɗen nan a dala a mayarwa wa'annan gwamnoni. Su wa'annan ma'aikatan ƙananan hukumomi ba aikin da suke sai cike boca ta ƙarya, forging receipt da cike takardu na ƙarya domin a samu a ɓatar da wannan kuɗaɗen. Mafi akasari haka shugabannin ƙananan hukumomi suke. Sannan wani abu da ya kamata mu fahimta, da ya kamata mu yi kundin tsarin mulkin Najeriya adalci, wata kafa ko wata sadira ta kundin tsarin mulki ba za ta zo domin ta cutar da al'umma ba. So ba daidai ba ne a rinka amfani da sadirar kundin tsarin mulkin ƙasa da ta ba wa wani dama ya yi aikin shi, a rinka gani a'a, wannan damar da ta bayar shi sa nake musgunawa. Kuma sannan yanzu kamar yadda aka faɗa, ai akwai ƙudurin kundin gyaran kundin tsarin mulkin ƙasar a gaban majalisun jihohi. Gwamnonin su suke takawa abun birki, su suke kawo mishi matsala. Shine dalilin da yasa su kuma waɗannan ciyamomin, saboda dama tun farko ba zaɓarsu aka yi ba, ba su da goyon bayan al'ummarsu, sai suke mara wa gwamnoninsu baya. Wasu lokuta sai su rinka nuna cewa ai mu ba mu balagar ma da ya kamata a ba mu 'yancinmu ba.
To da yake muna tare
Maganar da ake na maganar kuɗaɗe cewa wai ba za a iya biyan albashi ba da sauransu, wannan ba gaskiya ba ne.
Da yake muna tare Mun gode ƙwarai da gaske.
Alƙaluman nan suna nan barkatai. Miliyoyin da suke karɓa za su iya isa su su gudanar da ayyuka a ƙananan hukumomi, sannan a samu magance matsaloli na talauci da suke addabar mutane a Najeriya.
Mun gode mun gode ƙwarai da gaske, Kwamar Kabir Sa'idu Dakata. Za mu sake dawowa gare ka. Bari mu je ga Algon Ciyaman, a Honorable Muhammad Baffa Takai. Ka ji maganganu da Kwamar Kabir Sa'idu Dakata yi. Me za ka ce kan waɗannan batutuwa da ya bijiro da su?
Shi kwamarin ra'ayinsa yake faɗa, amma mu kuma mu da muke cikin tsarin nan mu muka san menene yake faruwa. So da yawa za ka ga cewa shugaban ƙaramar hukuma ya zo a bisa doron demokaradiyya kuma zaɓarsa aka yi. Duka ai muna aiki ga jami'o'in da suke kula da mu, musamman saka ido akan harkokin kashe kuɗi, musamman ga jami'o'in da suke kula da wannan. Wannan magana ai ba haka take ba. Shugabancin ƙaramar hukuma dole, tun da yanzu da aka yi magana na cewa shugabannin ƙananan hukumomi akwai wata sutura ko kuma wani abu da ya ɗaure su, musamman wannan doka ta 7 da ta 8 da take cewa shugabancin ƙaramar hukuma ko ƙaramar hukuma aljihu ne na gefen majalisa na gwamnati. Saboda haka idan an sake su, ai duka abubuwan nan za su tafi kuma za a yi hakan, za a samu abin da zai inganta al'umma wa rayuwarsu.
To mun gode ƙwarai da gaske. Bari mu je ga jami'in hukumar ICPC mai yaƙi da cin hanci da rashawa, a Malam Hafiz Hassan. Malam Hafiz, ka ji batutuwan da Kwamar Kabir Sa'idu Dakata yi. Me wani ƙoƙari kuke yi akan ire-iren waɗannan zarge-zarge da suke fitowa daga ƙananan hukumi?
Ato, wato abin da Kwamar Dakata ya faɗi ya dace sosai da bincike da abubuwan da mu muka gano a bincike da muka yi a ƙananan hukumomi. Abubuwan da ya faɗi yadda gwamnoni suka mai da ƙananan hukumomi kamar aljihunsu sai yadda suka yi da su. Kuma shi yasa ai kamar yadda ya faɗi, ita tsarin mulki ta ƙasa ko da akwai kuskure a ciki, ba ai kuskuren don a musguna ma mutane ba, amma aikatar da abubuwan da tsarin kundin mulki ta tsara nan kuma ya danganci mugun nufi ko kyakkyawan nufi da su waɗanda za su aiwatar da kundin tsarin mulki za su yi.
Amma kuna karɓar ƙorafe-ƙorafe irin waɗannan a hukumar ku, kuma me kuke yi?
Sosai, sosai. Abin da muka fara yi na farko shine akwai initiative da muka zo da shi na Local Government Integrity Initiative, wadda daga wancan lokacin da aka fara zuwa yanzu mun yi ma local government kamar 486 Training ya yadda za su yi procurement process ɗinsu na batun yawa da kuma irin yawa da kuma a tabbatar da integrity a ayyukansu, yawa ayyukansu, rage cin hanci da rashawa, hanyoyin da za a bi a daƙile yadda za a ci hanci da rashawa a ayyukan local government.
Wato batun samar da kwangila haka, batun ba da kwangila a tsari gaskiya, na'am. Daga lokacin da kuka fara ba da wannan horo zuwa yanzu, akwai wani kun fuskanci akwai wani abu da ya fara sauya zani?
Eh, to yana da wuya a ce haka nan, saboda ba mu je mu koma mu yi ƙididdige tartibin cewa ga yadda al'amarin namu ta kaya ba. Amma abin da muka lura shine daga lokacin da muka fara wannan abun, sai zamanto akwai ragi bisa kan yawan ciyamomin local government da ake kaiwa kotu da wayanda ake ma hukunci a kai su gidan yari da kafin lokacin da ba mu fara ba.
Mun gode ƙwarai da gaske, Malam Hafiz Hassan, a jami'i daga hukumar ICPC. Bar mu je ga mutanen da suka halarci da ke wannan zauri. Ga zan so har yanzu ba mu ji muryar mata ba, ko matsalar ƙananan hukumomi ta shafi maza da mata. Ga wata can daga baya, ga laspika can, kina iya tasowa ki ji wannan laspika, ki gabatar da kanki, ki faɗi, ki yi tambaya ko tsokaci.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Maryam Garba Usman, babbar darakta ta cibiyar da ke rajin samar da daidaito a cikin al'umma, Center for Advocacy in Gender and Social Inclusion, CAGSI. A gaskiya wannan tattaunawa da ake yi an zo daidai gaba, domin idan al'umma yanzu ya waye. Akwai dokoki da wayar da kai da suka ba al'umma dama su taɓuka wurin ci gaban ƙananan hukumominsu, musamman ta ɓangaren kasafin kuɗi, wanda shine babban cikas a aiwatar da mulki na ƙananan hukumomi. Domin duk shekara ƙananan hukumomi za su yi budget, su yi kasafin kuɗi, su zuba ayyuka buƙatun al'umma, amma kuma aiwatarwar kaso 10% ma ba za a samu a tabbatar ba, saboda ƙananan hukumomi ba su da ikon da za su aiwatar da wannan. A ayyukan da muka yi, akwai open budget policy da aka kafa, kuma al'umma suna ba da gudunmawa, wanda yanzu sun fara ganin cewa ma ba shi da amfani su je taron kasafin kuɗin ƙaramar hukumar su, saboda duk abin da suka faɗa baya yiwuwa, sannan kuma an zo wata shekarar shi za a sake maimaitawa. So wannan yana ɗaya daga ciki. Kuma mai girma Honorable Commissioner ya faɗa, ita kanta aiwatar da dokar akwai kaso 2 bisa 3 da ya kamata a ce an tabbatar an samu. So wannan ƙalubale ne gare mu al'umma da kuma haɗin gwiwar BBC, wanda na san kowa yana jin ta a ƙasar nan ko in ce a duniya baki ɗaya, a wayar da kan al'umma su riƙe mahukuntansu accountable, cewa su tabbatar cewa wannan dokar ta samu wucewa, wanda ita ce hanya ta farko da za a samu duka wani ci gaba da ƙananan hukumomi suke buƙatar samun ci gaba. Na gode.
Mun gode ƙwarai da gaske, Hajiya Maryam. Bari mu je ga tsohon shugaban ƙaramar hukumar Ringim, Alhaji Abdulrashid Ila Ringim. Alhaji Abdulrashid Ila Ringim, ga laspika nan a gaba. Me kuke gani game da waɗannan matsaloli da ake ambatawa na tafiyar da ƙananan hukumi a wannan lokaci? Ku ya naku al'amarin ya kasance?
Matsaloli ne da suka ginu ba tun yanzu ba, tun marigayi shugaban ƙasa Janar Abacha, Allah ji ƙanshi. Tun a wannan lokacin gwamnoni suka fahimci matsala a harkar ƙaramar hukuma. A lokacin ana bai ƙaramar hukuma kaso 10% na rabon arzikin ƙasa. To daga wani lokacin gwamnati suka fahimci cewar akwai matsala, sai suka 'yan dabaru a wancan lokacin suka ɗauke, suka nemi a ƙarawa ƙaramar hukuma kaso 5 ya dawo 15. Kuma suka ɗauko albashi na malaman makaranta gaba ɗaya kwacankwam suka mayar da shi ƙaramar hukuma.
Amma a zamaninka na
Wadda kuma ba zai isa ba, a'a, ai na ɗaukar asalin tarihi nake baka labari. A yanzu kuma duk abin da yake faruwa, ƙaramar hukuma tana cikin matsala kuma za ta ci gaba da shiga cikin matsala. Dalili, gwamnoni sun samu babbar dama, constitution, kundin tsarin ƙasa ya ba su dama mafi ƙarfi. Ba wani wadda yake da ƙarfi irin saboda gwamnoni. Saboda kuma su suke juya dukkanin akalar al'amarin nan. Ko ita kanta wancan na gaya maka daƙil kuɗin firamare da ake biya na malaman makaranta baya cikin doka. Ba doka ba da a zahirance abin da dokar take cewa ita nauyin firamare school gaba ɗaya kwacankwam yana jiha.
a zam
Ita kuma local government tallafawa za ta yi.
Na to kayi mulkin nan, zamanin mulkin ka alal misali, me yafi zame maka ƙalubale wajen tafiyar da karamar hukumar Ringim, musamman game da zarge-zargen cewar katsalandan da tsoma baki da ake samu daga jihohi?
Alhamdulillah, shi kwamishina da muke tare da shi yanzu, da shi na aiki shekara 2. Shekara 2 na ta biyu da na yi tam biyu, tam na farko ba da shi ne ba, yana Local Government Service Commission, a yana wata hukuma daban, amma tam na biyu da shi muka yi aiki. Matsalar nan guda ɗaya ce, kamar yadda na gaya maka, ita kundin tsarin mulki ne lalata al'amarin gaba ɗaya, rashin fahimta. Duk wani biyace-biyace da ake yi ba na ƙa'ida ba ne. Yanzu misali, local government ta samu naira miliyan 100, an ɗora mata albashinta na firamare, nata na firamare, da nata na ita kanta ma'aikatanta na local government, da ita kuma kanta na ma'aikatan lafiya a matakin farko. To za ga kuma bayan an biya duk waɗannan albashi ne, za ka ga biyace-biyacen da ba su kamata a ce ƙaramar hukuma ce take biya ba, an lafta ƙaramar hukuma. Wadda da gwara a ce yau ƙaramar hukuma a rage mata daga cikin kaso 20.6 take biya ake bata na tallafin arzikin ƙasa, a rage mata 5 ma a dawo da ita 15. In ya so a ɗauke local albashin firamare a lafta ita jiha, don ita ce da haƙƙi. Ba na in nake biyan albashi, amma duka abin da za a yi a ƙaramar hukuma za a cire shi daga jiha, kuma ita za ta ɗau nauyin aiki. Ita ke da aikin da za ta yi na gine-gine da ita da gwamnatin tarayya, ita za ta yi komai, kuma kai kake biyan albashi. Wadda in ka ɗauko albashin da kake biya, kaso kusan 70 zuwa 80 yake tafiya a ma'aikatan ƙanana, a ma'aikatan local, a ma'aikatan koyarwa.
Mun gode ƙwarai Mun gode ƙwarai da gaske. Honorable, za mu sake dawowa gare ka a nan gaba a cikin shirin. Bar mu je ga kwamishina na kula da ƙananan hukumomi a jihar Jigawa, Honorable Kabir Hassan Sungu. Wannan matsaloli ana cewa suna nan ba kawai a Jigawa ba, a faɗin Najeriya gaba ɗaya. Me yasa kuke hana ruwa gudu ga ƙananan hukumomi, ku lafta musu nauyin da ya fi ƙarfinsu, maimakon a ce ku ne kuke yi, ba za ku iya biyan kuɗi ba sai dai ku ɗora wa ƙananan hukumomi kuma ku ce ku ne za ku yi da kanku?
To kamar yadda na faɗa ma, duk fa wannan abun a ƙarƙashin tsarin mulki yake. In ka ɗauki wahalar da ƙananan hukumomi suke sha ta biyan albashi, bai wuce na malaman makaranta ba. Yanzu misali a Gwaram, in ba samu miliyan 140 ba, ba su iya biyan albashin malaman makaranta ba da ma'aikatansu. Ana ba Gwaram miliyan 100, 130, 120. To wannan ainihin kuɗinsu ne na albashi miliyan 140. Kuma ba su taɓa samun sama da haka ba. Saboda haka wannan banda zancen ruwa da zancen ayyuka da za a yi. Akwai malama ta yi zancen budget. Budget daman harshashe ne, ba sai ka samu kuɗin ba. Idan baka samu kuɗin ba, ba abin da za ka yi, ba zancen budget. A ƙananan hukumomi na gaba ɗaya albashinsu biliyan 3 da dubu ɗari da miliyan 100 nake biya duk wata. Akwai watan da ake ban ƙasa da biliyan 3. Wannan fa banda zancen wutar lantarki, banda zancen kuɗin da ya kamata dole doka ta ce a bayar, banda su. So kaga duk lokacin da Jigawa ba mu samu biliyan 4 ba, ba za mu iya biyan albashi ba. Kuma mun kusan shekara kusan 4 muna samun ƙasa da biliyan 4. Saboda haka wani lokacin sai gwamnatin jiha ma ta ranta ko ta nemo wanda aka yi aka cika kana ake biyan albashi. Saboda kaga matsalar daga tsarin mulki ne. Tsarin mulki kamar a zancen primary school, wannan constitution ne ce lalle lalle local government su za su biya malaman makaranta. Gwamnatin jiha ita kuma za ta gina ɗakunan da za a shiga da kujeru. Amma in ƙaramar hukuma ta da kuɗi za ta iya ƙarawa. Secondary schools da suke a jihohi ba ruwan ƙananan hukumomi da su, gwamnatin jiha ita za ta yi. Universities da suke na tarayya, federal government ita ce za ta yi wannan aikin. Kaga kowanne an raba mai aiki. To amma aikin da yake a ƙananan hukumomi na biyan wannan malaman makarantar ba ƙaramin aiki ba, yana cinye kashi 50 zuwa 60 na kuɗin da suke samu.
To madalla Honorable Commissioner, a masu kallo da sauraron mu, kuna tare da shirin A Faɗa a Cika wanda ke zuwar muku daga BBC Hausa da tallafin gidauniyar MacArthur. Kuma a yau kamar yadda kuke ji muna tattaunawa ne akan matsalar shugabanci a matakin ƙananan hukumi a Najeriya. Za ku iya kallon wannan shiri a da ma waɗanda suka gabace shi a tashar YouTube ta BBC Hausa. Sannan za ku iya kallon wato tsakuran shirin a Facebook na da Instagram duka a BBC Hausa.
Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga wannan ɗan takaitaccen hutu da muka yi. Bari na koma ga wato Malam Kabiru Sa'idu Sufi. A kaji matsalolin da shugabanni a wannan mataki suka zayyana haka da kuma ƙorafe-ƙorafen da jama'a suka yi. Yaya waɗannan al'amura suke shafar shugabanci a matakin ƙananan hukumi?
Gaskiya ne, dukkanin waɗannan abubuwan da aka zayyana suna cikin makalolin da muka gabatar, muka tattauna a kansu, muka kuma faɗa a kan matsalolin da suke wa ita ƙananan hukumomi ɗin tarnaƙi. A kafin na ci gaba na koma kansu, Malam Aliyu Samba ɗan jarida ya yi tambaya akan cewa wai menene dalilin ma da ya sa ba a ba wa ƙananan hukumomi wato 'yancin gashin kansu ɗin, ko kuma ake ta ƙoƙarin daƙile su ɗin duk da ɗimbin wato matsalolin da suke kansu. To a baya, kamar yadda mai girma tsohon chairman na ƙaramar hukumar Ringim ya faɗa, Honorable ya yi bayanin cewa tun daga lokacin da suka samu ƙarin kuɗaɗe lokacin mulkin Janar Sani Abacha, tun daga lokacin sai idon wato gwamnoni ya koma kan ƙananan hukumomi ɗin nan, sai ake ganin kuɗinsu ya ƙaru, to yaya za a yi a rage musu wannan kuɗaɗen? To shine aka fi fito da dabaru. Akwai jihohi da suka fito da wasu dabaru kamar yadda binciken mu ya nuna, abin da suke kira special account ko kuma joint account, a karɓo kuɗaɗen su, tun da dama ba su suke zuwa wurin karɓo kuɗaɗen ba, wakilci ake zuwa a karɓo musu kuɗaɗen su. To kuma an zo ba za a ba su ba, sai aka fito da dabarun da duk za a rage waɗannan kuɗaɗen. Daga cikin abin da su gwamnoni suke faɗa shine wai in an ba su kuɗaɗen, watakila akwai cin hanci da rashawa da almundahana a wannan matakin. Sannan kuma aka rinka amfani da duk a baya maganganun da muka yi ta yi, muna ta cewa kundin tsarin mulki ya yi katsalandan a harkar su ɗin. To kuma gaba ce kawai aka samu inda bayan an ɗora musu ɗimbin ayyukan, sannan sai aka ce "others as may be conferred by the State House of Assembly". Ana faɗar haka sai su waɗannan wato majalisun dokokin jihohi suka ringa kuma ƙaro abubuwa da za su rage musu waɗannan kuɗaɗen.
Yaya hakan yake shafar shugabancin ko kuma gudanar da ayyukan su ƙananan hukumi?
To babu kuɗaɗen da za su yi aikin, sannan kuma ga aikin ya zo ya hau kansu, yaya za su yi su yi aikin?
Algon ciyaman, ana cewa wai rashin ko talaucin da ƙananan hukumi suke ciki ya kai ma har babu kuɗin ma da za a yi cin hanci da rashin a ƙananan hukumi.
Abin da ya sa ake ganin kamar ƙananan hukumomi suna faɗa cikin wannan saboda su suka kusa da al'umma. Abubuwa da yawa za su taso waɗanda ba ma hakki ne na ƙaramar hukuma ba, amma za a zo gurin ƙaramar hukuma a ce ta yi, ko da a tsarin mulki ba hakkinta ba ne. Misali, duka federal agencies da suke ƙaramar hukuma ba hakkinsu ne ƙaramar hukuma ta kula da su ba, amma duk wani jami'in gwamnatin tarayya da ya zo sai ya kai takardar sa ƙaramar hukuma, duk da hakkin da ake bashi ice kuma shi ma ga abin da za a dinga bashi.
Yanzu bari mu je ga wani bidiyo. Jama'a dai su ake mulka a kowane mataki kuma da bazarsu ake rawa. Don haka bari mu je ga wasu jama'a da muka tattaro ra'ayoyinsu daga matakan ƙananan hukumi, mu ji abin da suke cewa. Bari mu kalli bidiyon yanzu.
Muna da matsala hanya, kuma duk wanda ya kwana a wannan yanki, wannan hanya tana ci tuwo a ƙwarya. Sai ɓangaren lafiya, muna da asibiti babba amma ba shi da kulawa. Za ka ɗauko mara lafiya ka taho da shi ko dare ko rana, kana iya zuwa maka rasa likita gurin.
Mahukuntan local government dai gaskiya ya kamata a ce an haɗa magana security da makarantu da kuma magana asibitoci, duka a haɗa ƙarfi da ƙarfe a zo a gyara al'amuran yadda kowa za a ba wa shi haƙƙinsa. Asibitoci kuma a gyara ma'aikata, yawan ma'aikata, da kuma makarantu a ba da ayyuka, kayayyakin aiki, da kuma su ma malamai jajirtattu wanda za a sami ci gaban ilimi a Najeriya.
Wutan nan ga ta wuce tun zamanin Rimi ta zo, ga pole muna kallo, amma mun yi ya bakin kokarinmu, mun gana da shugabannin local government, mun kai koka ofis, mun je sakatariya da kafafuwanmu, sun ce mu rubuta, mun rubuta mun ba su, amma abun ya ci tira. Amma sai ga na ƙauye a lungu an kai musu, mu kuma gashi, amma gwamnati da abin da ya taso to sai a danne mana.
To madalla, mun saurari a waɗannan ƙorafe-ƙorafe daga jama'a matakan ƙananan hukumi. Bari mu koma ga tsohon shugaban ƙaramar hukumar Ringim, Alhaji Abdulrashid Ila Ringim. Alhaji Abdulrashid Ila Ringim, ku a zamanin ku ya kuke tantance ayyukan da ya kamata ku yi wa jama'a?
To ai ita aikin karamar hukuma ina ga ba zai yi ba. Za a zauna za ka samu misali naira, kamar misali da nake bai misali, za ka samu riyal 160, amma duk nauyin da yake tafiya a jihohi Sun ɗauko sun da shi ƙaramar hukuma yawancinsa.
Matakan ƙananan hukumomi masu ma suna karɓar haraji-haraji da sauran kuɗaɗe daga al'umma, tashoshi, tashoshin mota da sauransu. Ya kuke da irin wannan kuɗaɗen?
Siyasa ta yi yawa. In ba manyan ƙananan hukumomi ba, misali kamar cikin gari ko irin wanda suke kamar su Kaduna ko Lagos misali, za ga da wahala ƙaramar hukuma ta iya tara wani ɗan kuɗin da ta iya wani abu. Saboda harkar siyasa wajen karɓar kuɗin maganta.
Ban gane me kake nufi?
Abin da nake nufi, akwai tsari za ka gani ka same shi ga daji waɗanda ya shafi sarkin kasuwa da revenue officer da waɗanda aka sa kwamiti kafin kai ka zo. Kana taɓa su a matsayinka na ɗan siyasa, ka taɓa wata rikicin sabo. Ba ka shi marba ce a cikin ƙaramar hukuma ba, da wahala ina ma abin yake a ƙaramar hukuma da za a yi magana wani cin hanci ko wani babu shi. Cin hanci duk da ake magana buɗaɗɗe ne. Idan ƙaramar hukuma misali za ka gani gashi shugabannin ƙaramar hukuma gashi nan za su zauna local government ta ƙare a wata ba ta samu naira miliyan 2 ba, wata naira miliyan 3. Me za a yi a ƙaramar hukumar?
Mun gode ƙwarai da gaske, Honorable Abdulrashid Ila Ringim. Bari mu je ga Malam Hafiz Hassan, ƙungiyar ko kuma hukumar ICPC mai yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya. An faɗi matsaloli musamman daga Malam Abdulrashid Ila Ringim, waɗanda kamar matsaloli ne waɗanda suke hana ruwa gudu wajen tafiyar da al'amuran mulki a ƙananan hukumomi. Ko irin waɗannan matsalolin suna jan hankalinku a matsayin hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa, ku dube su ku ga inda za ku iya shigowa don magantawa?
Eh, ƙwarai sosai kan, saboda shi yasa hukumar ICPC ta zo da wasu sababbin matakai na yadda za a daƙile musamman harkokin cin hanci da rashawa a matakan local government. Maganan kuma cewa ko babu kuɗin da za a sata a local government, ko akwai, ana sata. Misali, musamman abin da ya shafi yadda gwamnoni suka riƙe wuyan local government a wani lokaci suna tatsa, ba wai kowane gwamna ba, amma yawanci suna haka. Shi yasa sun ƙi su sake akalar local government din don su ci gashin kansu su yi abin da ya kamata.
Da yake kai waɗannan batutuwa, akwai wani bidiyo ko kuma hira ko tattaunawa da muka yi da wani ɗan kwangila wanda shi ma muka naɗa. A bar mu je ga wannan bidiyo domin mu kalli abin da yake cewa.
Kwangila ma yanzu wato abu ne wadda za a baka shi sai ka san wani, da haka yake farawa. Kawai daga ciyaman ya ce a baka kwangila babali, za ka zo, za ka je ofis na DO, kwangila ne na abu kaza, na aiki kaza, akan kuɗi kaza. Sai a rubuta wannan agreement din, sai a baka copy. Ta bayan fage abu ne wadda an sani, shi ɗan kwangila yana iya yayi wa wadda yake mu'amala da su ihsani. Kai ɗan kwangila na farko, kafin ma a baka kwangila sai kun yi yarjejeniya tsakaninka da wadda za su baka, ko za ka ba da 10% ko za ka ba da 20% ko za ka ba da 5%. Su wadda za su baka daga farko a haka za a fara. Dole kun yi magana da su, eh, a percentage kaza, eh, ka amince. To duk abin da aka biya ka, sai ka yaga wannan percentage din ka biya wannan mutanen, sai ka ba su wannan abu. Wasu ma kwangilar ta sayarwa ce, kai kuma sai ka je ka yi aiki yadda za ka fita. Abin da ya samu ya samu. Duk lokacin da za a yi ma payment, sai kai ma ka ɗan yi list ɗinka: director personnel, accountant, the works, DO, treasurer, cashier, secretary. Haka za ka yi list: wannan mai 50, wannan 30, wannan mai 100, wannan a gwargwadon iya ofishinka, iya abin da za a samu. To wannan in kana da wannan tsarin, to lalle za ka ji daɗin kwangila a local government.
To mun saurari wannan jawabi daga wannan ɗan kwangila Baba Bukar. A bari mu je ga Malam Hafiz Hassan, me za ka ɗora kan wannan abin da wannan ɗan kwangila yake cewa?
Eh, abin da ya faɗi gaskiya ne, haka din yana faruwa. Kuma mun yi bincike da yawa a ƙananan hukumomi, kuma har an kaka mutane wasu har sun je gidan yari akan irin waɗannan aikatau ɗin. Kusan duk local government ana irin wannan abin da wannan ɗan kwangilan ya faɗi.
To tun daga Algon Ciyaman a kusa da kai, Algon Ciyaman Honorable Muhammad Baffa Takai, Ga zarge-zargen da aka yi, dama haka irin waɗannan abubuwa suke faruwa a ƙananan hukumi?
To, gaskiya wannan zarge-zarge da ake kusan ce ba haka ba ne. Saboda wannan doka ta 7 da ta 8, duk kuɗin da ya haura 250,000, shugaban ƙaramar hukuma shine kawai iya matakinsa. Duk kuɗin da ya haura 5 miliyan, daga 5 miliyan zuwa ƙasa, council su ne za su doka su ce sun yadda a aikin nan. Duk kuɗaɗen da suka haura 5 miliyan, gwamnatin jiha su za su ba da approval a zo a aiki. Su kuma akwai due process.
Mun gode ƙwarai da gaske. Bari mu je ga tsohon shugaban ƙaramar hukumar Ringim, Alhaji Abdulrashid Ila a Ringim. Me za ka ce kan waɗannan zarge-zarge? Ana cewa ana bin ka'ida, akwai due process. Shin ana bin wannan ka'ida wajen ba da kwangiloli ɗin a matakin ƙananan hukumi?
Gaskiya ana bi dukkanin ka'idar da za a bi ta ba da kwangila kamar yadda ya bayani, ana bi daga wacce take da hurumi na ciyaman, na shi ciyaman, da wadda take ta council, wacce za ta kai a nemo amincewa daga jiha. Ana bi, amma maganar wai a ce za a zo a yi ta kashi muraba, wannan wani abu ne da yake ba lallai kowa iya sani ba a matakin shi ba.
Bari mu je ga Kabir Sa'id Dakata. Me za ka ƙara kan waɗannan zarge-zarge da aka yi?
To, abu ne mai kyau idan wata jiha tana yin abin da ya kamata kuma tana kwatantawa. Za a iya ba wa sauran jihohi shawara su koyi domin ya kasance ana magance waɗannan matsaloli. Amma mu gaya ma kanmu gaskiya. Akwai jihohin da an san hatta wannan kujera ta kwamishinan ƙananan hukumomi, kujerar gwamna ce kaɗai ta fi ta girma. Babu irin mahalukin mutum da ba za ka je ka tarar yana fadanci a gurin wannan kwamishina, domin shi ne yake riƙe da aljihun ƙananan hukumomi.
Bari mu je ga sauran jama'a da ke wannan zaure. Ga wani da ya ɗaga hannu a nan a farko-farko, ka gabatar da sunanka sannan kuma ka yi tambaya ko tsokaci.
Sunana Muhammad Musa Muhammad Inya, Deputy Director daga gidan rediyon jihar Kano. Ainihin local government reform da aka zo da shi, duk inda aka ce kai shugaba ne amma ba ka da damar ka aiwatar da abin da ya kamata ka yi, saboda an baiwa gwamnoni wani clause wanda aka riga aka zayyana shi, wanda shi ne zama takunkumi ya hana shugabannin ƙananan hukumomin nan yin abin da suke so su ga cewa sun aiwatar da jama'a da suka zaɓe su, ta ina za su yi aikin? Idan muka dawo ka kalli gabaki ɗaya 'yan majalisa na jiha, yau 'yan majalisa na jiha yawancinsu sun dawo sun mara wa gwamnoninsu baya, inda ainihin jam'iyya ta fi ƙarfi a wannan majalisa, dole sai abin da gwamnan suke so shi za su yi. Su waɗanda suke ba 'yan wannan ɓangaren ba, ba su da ƙarfin da za su yi bankara waɗannan mutanen ai abin da ake buƙata.
Kana ganin kuma ita ce wannan babbar matsala
a nan dole sai an dawo, gwamnatin tarayya sai an dawo, dole sai an kalli wannan clause an ɗauke shi. In har gwamna a jiha, ba ma mantawa, a gwamnati na zuwa gwamnati a jihohi Sukan tafi su ce ga ayyukan da suka yi na gwamnatin tarayya ne, gwamnatin tarayya ta mai musu kuɗaɗen su.
Mun gode ƙwarai da gaske. Mun gode ƙwarai da gaske.
Ya za ka zo ka shaƙe ƙarar hukuma, baka ba ta damar da za ta yi abin da za ta yi ba, sannan ka ce kana da
Mun gode ƙwarai da gaske, Muhammad Musa Inya. A bar mu je ga ƙarin wani mai tambaya. Ga wata nan ta ɗaga hannu a bayan Kwamar Kabir Sa'id Dakata.
Sunana Firdausu Muhammad, mazauniyar garin Kano. Ni tambaya ce da ni. Akwai wata doka ne ko kuma kundin tsarin mulki ne ya ba da dama a ciyamomi na ƙaramar hukuma su amshi aikin da ba nasu ba su yi a matsayin takurawa, ko da za su iya?
Mun gode ƙwarai da gaske. Ga wani bawan Allah sai yana ɗaga hannu daga baya. Mai fararen kayan, in dama ta samu za mu sake dawo yau.
Salamu alaikum, sunana Isa Muhammad Abdullah, malamin makaranta kuma ɗan jarida da jaridar rediyo. Kamar yadda mutanen da suka faɗi maganganunsu a baya, kowa yake ta faɗa, kowa yana zargin, ana ta zargin gwamnoni, ana zargin ciyamomi ga yadda suke, wanda wannan babu shakka mun sani haka abubuwan nan suke, sai dai in muki gaya wa kanmu gaskiya. Me yasa duk lokacin da aka ce za ka shiga ƙungurmin ƙauye ka je ka samu ba su da abubuwan da aka lissafa a baya, amma duk sanda aka ce lokacin zaɓe ya zo ana iya tunkara a san cewa akwai mutane fa a waje kaza, har a kai musu akwatin zaɓe su aje a ce dan a ce su yi zaɓe a wannan ranar, amma kuma sai a manta da su bayan an gama wannan zaɓen? A nan challenge ɗin da nake so in bawa mutane shine Babu yadda za a yi, tun da mun riga mun sanya ga yadda gwamnoninmu suke, ga yadda ciyamominmu suke, ga yadda kwamishinoninmu suke. Now, babban abin da ya kamata mu yi shine, a challenge ne nake son mika ga musamman irin su abokina kuma yayana Kabiru Dakata, irin ƙungiyoyinsu na NGOs da CSOs, dole sai sun tashi sun jajirce suna taimakawa a hukumomi irin su IPC, ICPC da EFCC, suna taimaka musu wajen su da suke fita suna shiga ƙauyuka su je su bankaɗo irin wayannan abubuwan.
Mun gode.
Dole su ringa haɗa gwiwa da irin wayannan hukumomin wajen ganin cewa ana hukunta wayannan mutanen da suke aikata irin wayannan
Mun gode ƙwarai da gaske, Malam Isyaku, da wannan tambaya da ko tsokaci. A bari mu koma ga kwamishina na mai kula da ƙananan hukumi a jihar Jigawa, Honorable Kabiru Hassan. An yi zarge-zarge ciki har da cewar kujerar kwamishina a wasu jihohin tana da matuƙar ƙarfi, wasu ma suna cewa daga ta gwamna sai shi. Shin haka abin yake a Jigawa?
Ni dai ban sani ba wallahi. Ni gani ni kaɗai na zo ma buge ni na za a iya buge ni. Ban mu jihar mu a an kuɗi ya zo muna tura wa ƙananan hukumomi kuɗin sai yanzu na faɗa ma wasu ƙananan hukumomi masu mun cika musu.
Sai ka ɗan matso kusa Bisa wannan magana da aka bijiro da ita ta yunkurin baiwa ƙananan hukumi 'yancin cin gashin kansu, shin ku a Jigawa a shirye kuke ku tabbatar da ganin haƙo ya cimma ruwa, haƙa ta cimma ruwa?
To ai mutum da aka kawo dokar National Financial Institution, wata doka da aka yi, wata ma'aikata mai zaman kanta wacce suke duba la'akari yadda ake hada-hada kuɗi a gwamnati. Tun da aka yi wannan doka a watan 8 na 2019, wanda ta ce kar a kuma taɓa kuɗin ƙananan hukumomi, in su zo directly a raba musu a basu, haka muke yi. Amma idan mun samu dama cewar suna da matsala, to a ranar da ake ajiyewa ita za a nema a cika musu. In kuma wannan ranar ba ta iya ba, sai mu nema kuma gwamnati ranta mana mu cika musu.
Mun gode ƙwarai da gaske. Bar mu je ga Comrade Muhammad Bafatakai, Algon Chairman. Shin kana ganin idan a bisa wannan kuduri da aka ɗauko na cewar a bar jihohi a sakan musu mara, a basu su tsaya da kafafuwansu, kana tunanin idan an zare hannuwan jihohi daga harkokin ƙananan hukumomi, ƙananan hukumomi za su iya tsayawa da kafar tasu?
Kwarai kuwa, amma kamar yadda yanzu kwamishina ya faɗa, ko a Kano akwai irin waɗannan ƙananan hukumomin. Wato na ji daɗi da yadda shi tsohon shugaban ƙaramar hukumar Ringim ya faɗa cewar albashi na malaman makarantu da na malaman lafiya, wadda su malaman lafiya matakin farko za a ce hakki ne na ƙaramar hukuma, kuma su shugabannin albashi na malamai, wadda su ma yanzu an ce doka ce ta sa ake basu. To idan da ba in ba za a ɗauke su ba, in za a ɗauke su definitely wasu za su iya riƙe ƙafarsu. Amma a haka kamar yadda kwamishina ya faɗa, ko mu a nan Kano akwai ƙananan hukumomin da idan gwamnati ba ta tallafa musu ko albashin ma ba za su biya ba, balle su je su gyara famfo ko su yi wani aiki da ya saba da wannan. Yanzu gashi ya faɗa.
Malam Kabir Sa'idu Sufi, shin ya za a kawo gyara? An faɗi matsaloli da ƙalubale iri daban-daban. Ta wace hanya za a kawo gyara?
Hanyoyin da yi dukansu suna dangantaka da matsalolin da muka faɗa. Na ɗaya, ba duk matsalar da aka faɗa ita za a yi ƙoƙarin neman wa gyara. Matsalar da muka faɗa ta excessive control ɗin da muke cewa ana matsa musu ɗin, to kamata ya yi a dokance a gyara. A 1 ga watan Maris ɗin shekarar nan, majalisar dattijai ta wato ta yi ƙudirin da zai sa a ba ƙananan hukumomi kuɗaɗensu kuma a saka musu mara administratively. To amma da muka duba ƙudirin sai muka ga ai ba shi kaɗai ake buƙata ba. Akwai dabaru da su gwamnoni suke fito da shi, kamar na faɗi wasu daga ciki a nan baya, joint account, special account da sauransu. Sai su fito da project, sai su ce a zo a haɗa gwiwa a yi da ƙananan hukumomi, sai a ce ƙananan hukumomi su kawo wani kasan kuɗi. So duk sai an hana irin waɗannan, ba wai ka ba su kuɗin ba ne directly. Kamar yadda mai girma kwamishina ya faɗa da kuma shi shugaban Algon ya faɗa, ko akwai jihohi da ƙananan hukumomin da in ka ba su kuɗaɗen ma ba wani abu ba ne, watakila ba zai ishe su ba. Amma kuma duk da haka ana fito da wasu hanyoyi da ake bi ake rage musu waɗannan kuɗaɗen. To sai an hana dukkanin wata hanya da za ta bi a takure su. Sannan na biyu, sai an rage musu nauye-nauyen da yake kansu. Sashi na 7, in ka duba nauyin da ya ɗora musu ɗin, ya fi ƙarfin ƙananan hukumomin.
Jami'in hukumar ICPC, wato Malam Hafiz Hassan, Malam Kabir Sa'id Sufi yana cewa sai an rage cin hanci da rashawa a matakan ƙananan hukumomi. Ta yaya za a yi hakan?
Eto, babban abin da ya kamata a yi, kamar yadda ya faɗa, A yi ƙoƙari a daƙile a nauyin da gwamnoni suke da a kan ƙananan hukumomi. Na biyu kuma shine mu a namu gefen a ICPC. In fact, a cikin work plan ɗinmu na wannan shekarar akwai cewa za a ƙirƙiro da wata unit wadda aiki da kawai za ta rinka yi babu komai yawa bayan aikin da suka shafi local government.
Wani sashi ne ko ofis haka?
To bayan bincike da hukuntar da waɗanda aka kama su da laifi, muna da kuma gefe na yadda za mu rinka a haɗaka da su 'yan jarida da kuma su jama'an gari don su sa ido ga abubuwan da ciyamomin local government da kuma su gwamnonin suke yi. Don yawanci in ka kira chairman na local government kana magana shi, babban excuse da zai baka shine gwamna ba su kuɗi, ba a kaza, ba a kaza, ba a kaza. In kuma ka diba za ka ga akwai wasu jihohin da ba su da wannan matsala.
Bari mu je ga Comrade Kabir Sa'id Dakata. A naka ganin ya za a yi a kawo gyara cikin wannan al'amarin?
Hanya ta farko shine kamar yadda Honorable Commissioner ya faɗa ko da Algon cewa ayyukan na ƙananan hukumomi da ake so su yi suna da yawa da kuma biyan albashi da ake, ina ji Algon ne ya faɗa. Na farko sai an rage wannan biyan albashin domin mun riga mun san ba duka ba ne ainihin ma'aikata. Akwai ƙananan hukumomin da akwai ma'aikatan bogi, sannan akwai political appointees. Sai ka ga local government tana da ɗaruruwan SAs wanda kawai wannan 'yan siyasa ne ake turawa. Sannan na biyu sai an ƙarfafa aiki tsakanin ICPC da hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa kamar yadda mai magana ya faɗa da irin ƙungiyoyi irin namu da 'yan jarida. Muna yi yanzu akwai haɗaka ta ƙungiyoyi da ICPC take da su wanda muna ciki, muna bin diddigin kasafin kuɗi na gwamnatin tarayya. Ina ga ICPC sai an yi abin da ya kamata an sauko da shi zuwa ƙananan hukumomi.
Bari mu koma ga Algon Ciyaman, shugaban ƙaramar hukumar Takai. An faɗi gyare-gyare da ake cewa in an kawo su za a ga canji. Ku ya kuke kallon waɗannan shawarwari?
To, al'umma da yawa sun ba da shawarwari kuma duka suna kan ƙa'ida, amma kamar yadda aka faɗa wasu jihohin, saboda kuwa zan yi misali da jihata, mu mai girma gwamna ya ba mu dama duka abubuwan da za mu yi don mu inganta rayuwar al'umma za mu yi ta, musamman harkar tsaro.
Amma bisa ga waɗannan gyare-gyare da aka ba da shawarwari, wani irin sauyi kake tunanin za a samu in an tabbatar da su?
To, sauyin da za a samu shine al'umma za su inganta, za a ci gaba da raya ƙananan hukumomi, al'umma za su ci gaba kuma za a samu kwanciyar hankali da zaman lafiya a ƙananan hukumominmu.
Tun madalla, mun gode ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa. Kuma da haka muka kawo ƙarshen wannan shiri na A Faɗa a Cika da ke zo muku daga BBC Hausa da tallafin gidauniyar MacArthur. Muna godiya ƙwarai da gaske da duka baƙi da kuka samu damar halartar wannan zauri da kuma wannan tattaunawa ta musamman da muka yi. A madadin BBC Hausa da kuma gidauniyar MacArthur da wanda ya haɗa shirin Yusuf Ibrahim Yakasai, ni Muktar Adam Bawa nake cewa sai mun sake haɗuwa a cikin wani sabon shirin.